Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin ga kanun labaran duniya. Rundunar sojin Najeriya ta cafke ɗimbin kayayyakin da aka yi yunƙurin kaiwa mayaƙan Boko Haram domin bukatunsu na yau da kullum. Shugabannin ƙasashen AES na ganawa a birnin Bamakon ƙasar Mali a taron su na shekara-shekara tare da ƙaddamar da aikin rundunar tsaro ta haɗaka da suka samar. Amurka ta sake ƙwace wani jirgin dakon man Venezuela a wani yanayi da dangantaka ke ci gaba da tsami a tsakaninsu. To yanzu ga labaran yadda suke. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da cafke wasu kayayyakin da suka ce an shirya su ne don kaiwa mayaƙan Boko Haram da nufin yin amfanin yau da kullum. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai sun ce yayin wani samame da sojojin suka kai kan hanyar Maiduguri zuwa Bama, bayan samun rahotannin sirri ne suka kama kayayyakin ta hanyar yi wa mutanen kwantan bauna. An gano cewa cikin kayayyakin akwai magunguna da sauran kayan amfanin yau da kullum. Mai magana da yawun rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya ce an kuma warware wani bam da aka dasa akan hanyar Damboa zuwa Kumala. Rahotanni sun nuna cewa zuwa yanzu an miƙa waɗanda ake zargi da motar da aka kama har ma da kayayyakin da aka kwato ga sashen binciken leƙen asiri na sojoji domin ci gaba da bincike. Rundunar sojin ta jaddada cewa za ta ci gaba da aiki ba dare ba rana wajen tabbatar da cewa ta kakkaɓe 'yan ta'adda da masu goya musu baya a ƙasar. Haka kuma sojojin sun kuma sha alwashin tabbatar da tsaro da kuma kakkaɓe 'yan ta'adda a arewa maso gabashin Najeriya.
'Yan bindiga a Najeriya sun sako ƙarin ɗalibai da suka sace a makarantar St. Mary Catholic Church a garin Papiri na jihar Neja. Duk da cewa kawo yanzu babu cikakken bayani game da adadin waɗanda aka sako a wannan karon. Baya ga 100 da suka samu incinsu kusan makonni 2 da suka gabata. A wata sanarwa mai kama da ƙarin haske da ta fitar jiya Lahadi, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya wato NAFDAC ta ce kawo yanzu samfurin taliyar Indomie da ake cewa tana da illa ga lafiyar jama'a bai shigo a cikin ƙasar ta Najeriya ba. To sai dai mutane irin su Nasiru Kura da ke fafatkar kare hakkin bil'adama na ganin cewa sanarwar ta NAFDAC tamkar ihu ne bayan hari, saboda ta yi hannu riga da abin da hukumar ta sanar a can baya. Ga dai abin da ake cewa.
Wannan amai alashe da hukumar NAFDAC ta yi akan wannan nau'i na taliyar Indomie abu ne wanda yake ya zama wani sun ma ɗauki halin ya zama halin ita hukumar NAFDAC. Irin wannan suna yin magana su faɗa su ce a daina amfani da abu, sai kuma su sake dawowa su kuma ce a'a ko ba haka ba, ko kuma a ci gaba da yi. Hukumar da gwamnati ta yarda da ita take kashe kuɗi a kanta, ya kamata a ce kafin hukumar NAFDAC ta fito ta ce abu yana da illa ko kuma abu ba mai kyau ba ne, ya zama ta gama zurfafa bincikenta ta kuma ware ta tantance kawai kuɗi za a ba wa ma'aikatansu ko kuma wani abu ne za a yi na shiga kutse daga sama sai a zo a ce a'a an canza wannan magana ko wannan magana ba haka take ba. Ai ta san ana yi na Najeriya, ta san ana yin na Faransa, ta san kuma ana kawo wasu daga waje. Mai isa a lokacin ba ta yi wayannan bayanai ba? Ai a baya an yi irin wayannan a magunguna wanda ita NAFDAC din ita duk ta farfaɗi wayannan abubuwan, ta nuna cewa idan ba a ga alamun watan tambarinsa a jikin abu ba to ba mai kyau ba ne.
Nasiru Kura kenan ɗan fafatukar kare bil'adama a Najeriya. To mahukunta a Faransa sun kaddamar da bincike na shari'a a game da abin da suka kira ɓacewar makamashin uranium da kimarsa ta kai euro miliyan 160 daga mahakar ma'adin uranium a jamhuriyar Nijar. Abinda mahukuntan na Faransa suka bayyana shi a matsayin sata. To sai dai Alhaji Tahiru Gimba, wanda ke da cikakkiyar masaniya dangane da alakar Nijar da Faransa, ya ce wannan makamashin mallakar Nijar ne, saboda haka ba wanda zai hana ƙasar tafiyar da shi yadda take ganin. Ga dai abin da yake cewa.
Faransa mu shekara 60 duk uranium da mun ka tana da hito ga hili kun canye ya zan naku. Washe gari General Abdurrahman Tchiani, soja da farar hula da duk 'yan ƙasar Nijar sun yi tsaye tsayin daka sun ce yau arzikin ƙasanmu zai unhwanin 'yan ƙasanmu ba zai unhwanin wani Faransa ba. Mun gwada mu duniya kuma ta shaida mun ɗauki 'yancin kanmu na gaskiya tun 26 ga watan Juli na 2023. Kuma wannan magana babu ɗan Nijar komi babbancin ra'ayi da tsakanin 'yan babu wanda ga cewa a maido agogo baya. In su wasu abin suke faɗi ba mu Musa abin da muke yi. Uranium halaliyar Nijar ce. Kenan Faransa ta nemi uranium kin ta ƙasar ta in tana da shi ko inda take shi duniya ta sayo. Da ai ce an kai wasu igwar suka fice sun ce ai.
Ai to sai mu na suke suna sanan uranium kin nan. To yanzu me ye hakkuci a yanku sata abin da ba naku ba? Ko mu ne ya kamata mu kai kararta? To za mu yi, mu ma za mu kai karar su. Abin da muke fata duka makwabtanmu su gane manufanmu. Ba mu da niyya mu shiga harkar wani, kuma za mu yarda wani makwabci komi zumuntanmu da shi ya shiga harkar mu.
Alhaji Tahiru Gimba, masanin siyasa a jamhuriyar Nijar.